Ah, salamu alaikum. Ɗan ƙasa, nan kuma yau ake huta? Ɗan ƙasa. Yau kuma nan kake huta, ɗan ƙasa?
Kai. Yanzu ke a duniya ma ba za ku bari mutum ya huta ba, saboda Allah, saboda Allah mutum yana ni nan mafarki nake yi na samu wata tsaleliyar mota. Kin zo gaba ɗaya kin sa motar nan ta kubce, saboda Allah da Annabi. Me ke tafa da ke?
Ɗan ƙasa, ya naga zaɓen da aka yi Kano ya sha bamban da na sauran Najeriya da aka yi, na sauran jihohi da aka yi.
To, bari ki jike, bari in gaya miki wata magana da baki sani ba. A harka ta siyasa ba abin da 'yan siyasa ba za su iya yi. Kin gane? Kuma ni har kullum abin da nake magana, siyasa ba gaba ba, siyasa ba ya siyasa ba jahilci ba ne, ba daƙiƙanci ba ne. Siyasa manufarta zaɓen mutum da ra'ayi ko dan yi muku aiki na alkhairi. Ta ku zaɓa shine siyasa, maimakon a ce dan me ake cewa naɗi ake yi ko ai na ce ita ce siyasa. To ya ilahi, yaya za a yi mutane to daba ake cewa an yi amfani da yan daba, yan daban yan ina ne? Ai na ga na Kano ne ko yan Kano ne ko ba haka ba ne? Da tuntuni an kawar da harkar daba a Kano irin haka za ta faru? Ai ba za ta faru ba. Da tuntuni an kawar da harkar shaye-shaye haka za ta faru? Yan daba ba su da iyaye, in ƙarfin iyayensu suka yi za a ce an yi amfani da yan daba. Dama can ana yin wannan fadace-fadace na daba a Kano, ba wai ba a yi ba, ana yi. Kuma yan siyasa ba tun yau ba, tun tale-tale, tun muna samari, farko farkon siyasa ake amfani da ake waye ake waye ake wane. Wannan ba wani abu ne sabo ba, ko ba haka ba? Amma mutane sun fito suna ta tsinuwa, suna ta wane ne da sauransu, ko ba haka ba ne? Kuma na sha faɗa, siyasar Kano yawanci mutanen Kano su ake mayarwa kamar ba san abin da suke ba, ko ba haka ba ne? Yanzu in ba haka ba, sa an ce an yi siyasa a Kano, an ce an kashe mutum huɗu ko mutum biyar, shin su wanda aka kashe ai musulmi ne, haka ne? To sun fi jinin mutane wa'yancan guda dubbai da aka kashe a Kano lokacin da mamamai suke tashi, su wa'anda aka yi wannan abu, ko sun fi mutanen Zamfara da ake ta kashewa yau 20 yau 30, ko sun fi mutane musulminmu da ake kashewa a Jos shekara da shekaru, sun fi su daraja, ko jinin su ya fi na wannan? Kin ji mutanen Kano din ko sun fito suna ta wannan abin nan, ana cewa an yi kasa, an yi kisa, an yi waye. Wai in ka fito ka ce kai ga ra'ayinka a siyasa, har kafurta ka da sai ka ce shi Kwankwason in kana bin sa annabi ka bi, ba haka ba ne? Haka dai yan siyasa ne ko kuma siyasar mutum kowa akwai inda yake so. Shi Goodluck ɗin wai shi Kwankwason ba Obasanjo yake bi ba, Obasanjo musulmi ne? A to dan menene shi kuma an ce ba za a bi shi ba sai aka kaman ma kafiri ne kai, saboda ka ce ba za ka bi Kwankwaso ba. Siyasa ra'ayi, wasu suna bin Goodluck Jonathan ko wasu suna bin Obasanjo, ko ba haka ba ne? Wasu suna bin Ganduje, wasu suna bin Kwankwaso, wasu suna bin Buhari, ko ba haka ba ne? Kowa da irin ra'ayinsa kuma kowa da dalilin da yasa yake bin wanda yake ganin ya fi masa. Amma duk sun bi sun caccaɓe lamari, mu nan bayan da za a yi da mu ne kawai. Inda da yanda za a yi da mu a ce mu 'ya'yan baki ne a Kano ɗin, to da tuna an kawar da mu. To amma mu ba Kano za a nuna mana ba, iyaye da kakanni ba wanda za a nuna Kano a ciki, ba inda aka isa a matsar da mu, muna nan daram a Kano. Yawwa, saboda haka siyasar Kano dan Kano ne kawai ya santa. Daƙiƙanci ne wasu suke amfani da shi ko suna cusawa sauran jama'a masu hankali da tunani ra'ayi wanda bai kamata ba, ra'ayi wanda bai abin nan ba. Ga tsabar yaɗa propaganda, an ɗauko wani hoto, hoton da tun 2018 aka yi amfani da aka yi a gidan giya ne ma aka yi faɗa, aka fasa wani goshi a Ghana, ko aka shiga aka je Google aka ɗauko wannan hoto aka zo aka sa, aka ce wai gashi a wannan zaɓen aka yi. Suka dinga ɗauko hotuna waɗanda yake na da dan dai kawai lalle sai an haddasa fitina, lalle sai. To ita fitina a kwance take, ita fitina da kike ji a kwance take, duk mutumin da ya tashe ta wallahi wallahi za ta koma masa, ko ba haka ba ne? Wannan shine magana. Saboda haka ni na faɗa na ƙara faɗa, ko ka so ni ko ka ƙi ni, idan na bi ra'ayin wannan, wannan ya ji haushi na, idan kuma na bi ra'ayin wannan, wannan ya ji haushi na. Kar ka sakan na gida nawa zan yi, a dan ƙasa ya bi wannan, a dan ƙasa shi ma dan ƙasan fa yana da nashi zaɓin da shi da iyalansa, ko ba haka ba ne? Saboda haka zaɓi na na bi, ra'ayi na na bi, a matsayina na ɗan Najeriya, a matsayina kuma na ɗan Kano, ina da dama in zaɓi wanda nake so in bi, wanda bana so kuma ba zan bi shi ba. Saboda haka wanda nake bi daban, wanda kuma bana bi ban zage shi ba, ba haka ba ne, ban kuma ɓata shi ba. Amma kuma ku da kuke ɓace-ɓace, gaba da ɓace-ɓace, za ku gani a ƙwaryar shan ku. Yawwa, wannan shine magana.
Allah shi kyauta.
Amin.